Baba Suda, Sarkin Labari.
Amaryar nan da aka yi zargin ta yanka mijinta kwanaki 9 da tarewarsa a Farawa, fusatattun matasan yankin sun yi yunƙurin ɗaukar doka a hannunsu.
Gaskiya matasa sun fusata, dan da kyar ma aka fitar da yarinyar da an san tana ciki ma, to gaskiya da abin da zai faru yayi muni.
A hannu guda kuma, baya ga yadda aka gano cewa auren haɗi ne na zumunci, ya ma kuma nemi wata 'yar dangi a farko kafin ita ɗin, ta ce ba ta so, ya ce ya bar ta. Iyaye kuma suka sake cewa to ya lalubo wata 'yar dangin dai.
Saboda haka muka ce masa duk yanda za a yi a gidan nan a ɓangaren Hajiya ka samu 'yarta guda ɗaya ka aura. Shi kenan ya ce to shi kenan ya gano wannan sai ya da ita ta yi masa.
Wata matar aure a cikin gidanta ta ɗau buta kenan za ta shiga banɗaki, sai ga ƙato ya shigo mata.
Na ce haba bawan Allah, za ka shigo min cikin gida kai tsaye babu sallama.
Muna kuma tafa da ƙorafin mutanen Sharaɗa da suke roƙon mahukunta kan a kawo musu agaji a kulle wata hanya da wani gidan mai ya buɗe akan titin yankin. Domin jin cikakkun labaran, sai ku biyo mu a cikin shirin na wannan rana. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya a cikin shirin na wannan rana. Amma kafin nan, ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da mata guda uku a ƙaramar hukumar Tsanyawa da ke nan Kano, kamar yadda dagacin garin 'Yan Cibi Malam Muhammad Shamsuddin ya tabbatar. Ya ce 'yan ta'addan ɗauke da bindigu sun shiga gidan wani attajiri a garin mai suna Alhaji Musa Kande cikin dare, inda suka yi awon gaba da matansa biyu da 'yarsa guda ɗaya. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta buƙaci al'umma su ƙara kula wajen sayayyar kayayyaki ta intanet domin gujewa haɗuwa da 'yan damfara masu cutar da mutane. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan yayin da yake baiwa jama'a shawarwari a shafinsa na sada zumunta ta yadda mutane za su ƙauracewa haɗuwa da 'yan damfara da kuma kare kansu. Mai martaba Sarkin Rano Ambasada Dr. Muhammad Isa Umaru ya ɗaga likafin Sarkin Dawaki Babba na masarautar Rano zuwa matsayin Madakin Rano, kuma babban ɗan majalisar sarki Alhaji Addau Isa Rano, sakamakon rasuwar Madakin Rano mai shari'a Wada Umar Rano. Cikin sanarwar da sakataren yaɗa labaran masarautar Rano Nasiru Habu Faraga ya aiko da lafiyar Atlatar nan, ya ce sarkin na Rano Ambasada Dr. Muhammad Isa Umaru ya sanar da ƙarin girman ne bayan zaman majalisar Rano na uku da aka gudanar ranar Talata a fadarsa. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa daga sashen labarai.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yanda aka yi zargin wani ya yi wa matarsa mai cikin wata 4 dukan ƙoshi har sai da ta suma sau uku. Tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Za mu fara ne da saƙon Najib Jibril Sharaɗa, inda ya ce lallai fa wannan shine ƙauren mata, kai yanzu baka ji kunya ba ka yi wa matarka irin wannan dukan? Ai waje ya kamata ka fito ku gabza da mazaje, shine ka cika namiji. Sai kuma Yusuf Ado Garko ya ce Baba Suda, gaskiya lallai wannan ya cika ragon maza, banda haka ina shi ina dukan matarsa. Ita kuwa Sadiya Sa'id Ahmad ta ce kai jama'a rijalu ku ji tsoron Allah, wani irin duka ne haka, Allah ya kyauta. Inda Fatima Ali Umar ta ce ai kawai kar ta yadda a samu wani ya rama mata. Subhanallahi, wannan ai rashin imani ne da tausayi. A saƙon Umma Aiman. Suda sarkin labari, ikon Allah, ka ji wani jarumin cikin gida, Allah ya kare faruwan hakan a nan gaba. A saƙon Abdurrauf Idris Dahiru. Nazi Samegu gidan Uwalla ya ce dukan mace mai ciki sai ka ce a gidan dambe, Suda ina ma ya zo na raka shi gidan dambe, a nan za mu gane ya iya ko bai iya ba, fatan dai wannan za a miƙa shi da wanau. Aisha Muhammad Shatu ta ce Allah ya kyauta. Haba gaye, duka har a suma, wannan ai bai dace ba. A saƙon Sultan Yahuza Gagarawa. Za kuma mu karkare da saƙon Maman Haidar inda ta ce ka ji soko, ka je ka daku da maza mana sai ka ga kana da ƙarfi ko babu.
Sane da ƙoƙari Husna. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda aka yi zargin wata amarya ta yanka angonta har lahira a unguwar Farawa a nan Kano, bayan da aka yi zargin ta fara bashi guba a lemo. Ga dai ci gaban labarin tare da jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Marigayin angon Salisu Idris Ɗanlarai da aka fi sani da Malam ya gamu da ajalin nasa ne a daren Talatar nan bayan da ya baro tukubar mai nama ya dawo gida wajen amaryar tasa Saudar Jibril Adam da aka fi sani da Sayyada, inda aka yi zargin ta fara saukarsa ne da lemo wanda aka yi zargin ta sa guba a cikinsa. Bayan kuma ya sha ne ya fita hayyacinsa, aka yi zargin ta yanka wuyansa a falo, ita kuma ta shige uwar ɗaki ta kulle ƙofa. Maƙota kuma suka jiyo kakari da kururuwarsa, kuma ko da aka je don a kai masa ɗauki sai haura katangar gidan aka yi saboda an riga an rufe ƙofa. Haka ita ma ƙofar ɗakin a kulle, sai ta taga aka haura bayan da aka fashe gilashin tagar, kamar yanda ganau suka shaida, ciki har da wanda shi ne ma ya yi masa wankan gawa.
To mutane da dama ma ba su fuskanci cewar an yanka masa wuyan ba, sai da aka je asibiti aka ga ai wuyan ma wato wukar ta shiga sosai da sosai.
Tsakiyar wuya ne daga gefen makogaro, wannan jijiyoyin guda biyu da suka sa makogaro a tsakiya. Eh to gaskiya abin da dama ya faɗa shine da ya fito yake cewa matar ce ta yanka shi, domin lokacin da ta yi masa abin suna cikin gida su su kaɗai, sai mahaifiyarsa ta jiyo ihunsa yana kiranta yana "Umma, umma, umma." Suka zagayo suka tarar da gidan a rufe, ana haura sai aka ƙofar falon ma an rufe ta. To sai ta window ne aka fasa.
To bayan faro al'amarin dai, tarin fusatattun matasan yankin sun yi fushi tare da gangamin yunƙurin ɗaukar doka a hannu akan waccan amarya, kafin daga bisani jami'an tsaro suka zo.
Eh, gaskiya matasa sun fusata dan da kyar ma aka fitar da yarinyar da an san tana ciki ma, to gaskiya da abin da zai faru yayi muni. Yan sanda suka zo a gaggauce suka fitar da ita. To ba a bari ma mu dai yanzu ba a bayyana mana cewar ga station ɗin da suke ba. Auren zumunci suke gaskiya, dan jiya baban yarinyar ma yana gurin yana ta tsine mata albarka, yana kashe ta ita ma dan Allah.
To an dai yi zargin dama can auren na haɗi ne bayan da ya nemi auren wata 'yar dangi ta ce ba ta son sa, don haka aka sake buƙatarsa da ya nemi wata a dangin, hakan kuwa aka yi, kamar yadda mahaifinsa Idris Ɗanlarai ya bayyana.
Ko wacce ta ce ita ba ta so.
Da shi ɗin a baya?
Shi ɗin kuma shi kenan da ta ce ba ta so, shi ma ya kiyaye mata. Saboda haka muka ce masa duk yanda za a yi a gidan nan a ɓangaren Hajiya ka samu 'yarta guda ɗaya ka aura. Shi kenan ya ce to shi kenan ya gano wannan Sayyada ita ta yi masa. Saboda haka zai aure ta. Ta ja ta ɗaki ta tambaye ta, ta ce ke ma kina son sa tsakaninki da Allah? Ta ce tana son sa. Kuma in ya je zance duk ran Juma'a ba ta ƙin zuwa gunsa zance, ba sa ƙin yin hirarsu. In abu take da buƙata ma za ta siya mata. To aka zo aka wannan aure, haka ta faru. Tunda gaskiya ta ɓoye ƙiyayyarta, ba ta yi tsakaninta da Allah ba. Duk abin da ta yi idan ta yi don biyan buƙatar ta ne ko don wani cin mutunci ta yi. Ga ta ga Allah da ya halicce ta, ga kuma duniya. Mu dai mun ce mata ga ta nan ga Allah. Mu da su ba ma buƙatar komai, ba za mu yi shari'a da su ba.
To mahaifiyarsa dai Binta Abdullahi ta ce ko a kwanaki 3 kafin faruwar hakan sai da amaryar ta rufe masa ƙofar ɗaki ta hana shi shiga.
Nan da ya zo ya ce min dai ta rufe, ce to ka rabu da ita. Tunda ɗakin guda biyu ne, ce ka je kai kwance ka ɗin, ya ce min to shikenan.
Da ta rufe ƙofar ta hana shi shiga, me kuka fahimta?
Ni ban fahimci komai ba wallahi. Tunda dai wacce aka haɗa sun ba a ta yi aura ba ai. Ita wacce da tace ba ta son sa sai muka haƙura. Ita kuma ɗin kawai je ganta daga baya daman tunda wancan haɗin da aka yi bai haɗu ba, ya ce to yanzu sai a haɗa wannan ɗin tunda Allah ya nufa. Sai ya ce umma za a kai kuɗi, na ce to malam a kai maka kuɗi, Allah ya sanya a na ce ka gani sai maka, na ce ba ni ne ya zaɓa ba, ya ce ya zaɓa. Ni fata na da hi Ubangiji Allah ya sa aljanna firdaus ce makoma tsakanin ni da hi.
To sai dai a yayin da muka yi ƙoƙarin jin ta bakin mahaifin amaryar ya ce ba zai magana ba, su kuwa iyayen marigayin angon sun ce ba za su yi shari'a da su ba tun da dai duk dangi ne. Alhaji Bello Abdullahi Gadon Kaya, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria, ya ce ko su sun yafe haƙƙi ba za su yi shari'a ba, to akwai haƙƙi na gwamnati domin dai a yi wa tufkar hanci.
Saboda haka ko sun ce sun yafe, to gwamnati aka yi wa laifi, ba su aka yi wa laifi ba. Saboda haka ko sun yafe ko ba su yafe ba, shari'a za ta tafi a doron doka. In sun zo kotu falilahi hamdu, in ma ba su zo ba ai akwai lauyan gwamnati wanda shine zai kula da wannan abun. Saboda haka ba wani abu, ko sun ce ba za su yi shari'a ba, ai shari'a za ta tafi har sai kuma mu zuba ido mu ga abin da Allah zai yi, kuma mu ga ita kanta shari'ar a ina za ta abin nan. Amma za mu bibi shari'ar nan tun daga tushen police station har zuwa kotun koli in ana zuwa, in Allah da sai mun ga tunkwal uwar daka.
To a kan batun da mun yi ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, amma sai dai hakan namu bai cimma ruwa ba, watakila sai dai ko a nan gaba. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
To Allah ya kyauta ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Kuma labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya aiko mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano. Kuma tuni muka wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook ɗin a Dala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jaka da Ahmad Garzali Yakubu.
Za mu fara da ra'ayin Dini Zaki Kura Gangare, ya ce ana zaton wuta a makera sai muka ji ta masaka. Baiwar Allah, me ya zafi haka har ta kai ga hallaka mai gidanki? Daga nan sai ka dafe haɓa, sannan ka buɗe baki ka ce dan Allah a yi mata hukunci daidai da abin da addini ya tanadar. Fa'iza Lawan ita ma cewa ta yi ya salam, sai kuma ta rufe fuska alamun ta shiga tsananin damuwa. Ta ɗora da cewa wannan amarya bata kyauta ba, rashin haƙuri kai ta ga aikin da na sani. Daga nan sai hawaye sharaf sharaf. Ta ɗora da cewa ma'aurata a ci gaba da haƙuri da juna, a dinga kai zuciya nesa, Allah ya ƙara nesan tamu daga mummunan ƙaddara, shi kuma Allah ya masa gafara. Awal mai shayi Ikara ya ce subhanallahi, wannan abu dai bai daɗi ba. Allah abin tsoro, matan wannan zamani abin tsoro. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, ita kuma muna fatan za ta girbi abu da ta shuka tun a duniya. Bai dai ƙare shawararsa ba sai da ya fashe da kuka. Mariya M Kamis ta ce wannan lamari akwai ban tsoro a ciki, a ce ran mutum ya zama kamar kiyashi, kuma a ce wai mace ita ma sai hawaye. Ta ɗora da cewa ake zargi da wannan babban aiki, ina tausayi da rauni na ya mace a nan? Allah dai tsarkake mana zakatanmu. Yayin malam ƙofar na isa ya ce wannan amarya bata kyauta ba, wasu na neman mijin ke kuma kin samu amma kika hallaka shi, to Allah ji kansa. Kalifan Yalo Kura shine tsallako ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, duniya ke ina zaki da mu ne yanzu idan kika je ki ce Ubangiji mai kenan. To Allah dai ya ji kansa, kuma da fatan za a hukunta wannan mata daidai da laifin da ta aikata. Allah ya raba mu da aikin da na sani. Ko da yake ya riga ya shige kura hannu a ka, amma kuma ya fashe da kuka. Na so ɗaukar ra'ayin injiniya Musa Din Musa da na Suleiman Inusa Kibiya da na Abba Ayuba da na Ismail Dan Sarwayi Rigar Duka da kuma Yakubu M Garba Kibiya. Amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ki fagam.
An gaida baba. A nan kuma wata matar aure a cikin gidanta ta ɗau buta kenan za ta shiga banɗaki. Sai ga ƙato ya shigo mata. Ga dai Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ɗauke da ci gaban labarin.
Al'amarin dai ya somo asali ne a daidai lokacin da uwar gida Mansura matar Alhaji Tarik da ke garin da Kasoye ta sungumi buta za ta shige banɗaki, sai kwatsam ta ga ƙato ya faɗo cikin gida.
Wayansu mutane suka higo min cikin gida suka ce suna neman mijina. Na ce baya, na ce haba bawan Allah, za ka higo min cikin gida kai tsaye babu sallama? Ice to wannan gidan ai kama da kwararo ne. Saboda haka ina neman hukuma ta neman min hakina a matsayina na mata aure.
To da bincike dai ya bincike, an gano ɗaya ne daga cikin wasu karatan mutane da wani bawan Allah mai ido da kwalli ya gayyato suka zo yankin na Birjin Daru da ke ƙaramar hukumar Garin Malam su zo su ɗauki mataki akan mijin Mansura, wanda aka yi zargin ya kafa allon nuna alamar cewar ramin Birjin Daru mallakin gwamnatin ƙaramar hukumar ne ba na wancan mai ido da kwalli ba. Kamar yadda shugaban majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Honorable Aliyu Abdulhamid da Kasoye ya tabbatar da cewa gurin mallakin ƙaramar hukuma ne, kasancewar wancan mai ido da kwallin an yi zargin wuru-wuru kawai ya zo ya mallake gurin ba bisa ƙa'ida ba.
Wannan ta sa akwai birji da ake kira birjin Daru, wanda tun iyaye da kakanni aka amfani da ƙasar gurin, kuma bayan an amfani su 'yan asalin wannan birji da kuma jama'ar al'umma sama da mutum 10,000 suke amfana wannan guri. Wani izo da tunanin cewar wasu mutane an sun sayan masa wannan, har yanzu mu bai ga mana takamaiman waye sayan masa ba. Muka zo muka yi rubokin ɗin wasu abubuwan da ba su da makama ballantana tushe. Daga baya mun sa land sun sa signboard, kuma mutane suna ci gaba da amfana. Zo da mutane wanda ba mu san ko su waye ba suka zo, wanda lan suka sa yi musu kwangila su biya shi, suka zo neman wannan mutum ba su same shi ba. Ƙarshe wasu daga ciki har shi suka zo suka shiga wa wannan bawan Allah, matarsa ta fito za ta shiga wanka ta ga mutane a cikin gidanta. Wannan abin shi yafi ba mu takaici, yafi ba mu ciwon kai da ɓacin rai. A madadin shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam, mai girma gwamna, a sakamakon daɗa janmu da iya jika ya yarda cewar mu je mu wakilce shi a mazaɓinmu don taimakar mutanen wannan mazaɓin da ci gaba da karɓowa mutanen waɗannan mazaɓin haƙuƙuwansu a hannun azzalumai.
To Mansura matar Alhaji Tarik da Kasoye dai, Allah ya tsallakar da ke, sai ki shige ban ɗakin ki da buta, ƙato ba zai ƙara shigo miki ba. A wani ci gaban kuma, ana zargin wani gardi ya yi wa ƙaramin almajiri ƙolo dukan ƙoshi da bel ɗin inji Har ta kai ya yi masa raunuka guri daban-daban a jikinsa bayan da babban malaminsu ya tafi ƙauye ya bar almajiran nasa a hannun gardin. Yanzu haka dai gardin mai suna Adamu Ibrahim da ƙaramin almajirin Ibrahim Abdulsalam da bai wuce shekaru 10 ba suna hannun hukumar Hizba, inda suka fara bincike tare da yunƙurin miƙa batun zuwa hukumar NAPTIP da ke daƙile cin zarafin mata da ƙananan yara da kuma hana safaran mutane. A zantawarmu da almajirin lokacin da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation suka yi karo da shi a titi cikin wani hali, ya ce.
Zafi nake ji.
To ai na gan shi a kumbure, ga jini, ga bayan ka duk ya yi shatar jini da duka da kanka, hannun naka targaɗe ne shi kuma ya kumbura.
Kawai kumbura yi.
To kana iya aiki da hannun?
Eh, ɗazu ma na yi ruwa.
Da wannan hannun a haka?
Eh.
Malamin ku ya san an maka?
A'a.
Bai sani ba? To me yasa baka gaya malamin naku ba?
Ai ba nan.
Yana ina?
Ina gida.
Yaushe ya tafi gida?
Ya daɗe.
A ina makarantar take?
Tukuntawa ne.
Shi ma dai babban yaron malam, wato gardin da ake zargi da yin wannan mugun duka, abokin aiki Adam Salisu Ahmad Daneji ya zanta da shi.
Wannan duka da aka yi masa, waye masa?
Ni ne.
Menene yasa?
Raina ya ɓaci, ni kuma sharrin sheɗan. Nan duk sharrin sheɗan ne wallahi, zuciya raina ne ya ɓaci wallahi mai gida. Na ɗaya ne na wannan. In Allah da daga ba za a ƙara ba.
A yayin da muka tattauna da yara, ya ce akwai wasu wanda ka dake su a yau ɗin, ba shi kaɗai ba ne ba. Sannan mun je makarantar mun ga wanda ka daka a jiya, shi ma ya ce jiya ka dake shi.
Ba jiya ba ne wannan, yau ne. Ni abin da nake so su mun kawai su mun haƙuri, na kiyaye ba zan ƙara ba. Ni ko asibitin ne ma in muka je gida zan kai.
To a yayin da kowane lokaci a nan gaba za a ji mu da martanin hukumar Hizbar da take ci gaba da bincike akan al'amarin, shi kuwa shugaban ƙungiyar ta kare haƙƙin ɗan adam Alhaji Muhammad Bello Abdullahi Gadon Ƙaya, wanda su ne suka fara cin karo da almajirin a titi cikin wani hali suka kuma yi ruwa da tsaki wajen miƙa shi hukumar Hizba, ya ce za su ci gaba da bibiyar al'amarin don ganin an tabbatar da adalci tare da ɗaukar matakin daƙile faruwar hakan a nan gaba.
In aka ƙyale irin waɗannan abubuwan suna tafiya, wata ran kashe yaran za a rinƙa yi. Ko dole a yi kan hanci, saboda in ba dakatar baya ci gaba zai kamar wutar daji. Da hannunsa da targaɗe da 'yan yatsunsa da targaɗe, aka ɗaga rigarsa, gadon bayansa duk an farfasa mai jiki. Kuma wani lokacin ma da za a ɗaga rigar ta manne da jikinsa yadda jinin ya fito. Shi ya ce ɗan asalin saya-saya ƙauyen yake, can saya-saya hanyar Kibiya. To shi ya ce shi ɗan wannan garin ne, malamin ma 'yan garin ne.
To ko a kwanakin baya-bayan nan dai an hangi bidiyon wani malami yana yi wa ɗalibinsa dukan wuce kima, har ta kai mahukunta da ma gwamnan jihar Borno inda abin ya faru sun ɗauki mataki a kai. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
To Allah ya kyauta. Yanzu kuma sai ƙorafin mutanen Sharaɗa da suke roƙon mahukunta kan su kawo musu agaji a kulle wata hanya da wani gidan mai ya buɗe, wadda take barazana a gare su wajen haifar musu da haɗura a yankin, inda suka ce yanzu manyan motoci ne kawai suke ta aron hannu a hanyar, lamarin da ke barazana ga lafiyarsu.
A gaskiya masalaha zaman wannan junction din a nan yayi, to amma sabida gudu da jama'a suke yi, ya kamata a ce a yi wannan tudun da ake yi akalla kaman guda biyu kafin zuwa gun, hagu da dama, gabas da yamma.
Wato irin hawan nan na hanyar kenan.
Yawwa, Na tsakiyar titi ba.
Idan aka yi su shikenan an wuce wajen.
In dai an yi su za a samu masalaha in Allah ya.
Tabbas wannan waje yana barazana da lafiya da dukiya ta mutane. Da a baya babu wannan U-turn nan, so daga baya aka buɗe gidan ma sai aka buɗe shi. So ina gaya ma akalla ba a ƙasar tun bayan minti ɗaya tela guda biyu ko uku suna juyawa da manyan kaya duk sun barje wajen. Kuma sannan ga yanayin al'umma, akwai ajiye sau, akwai babura, akwai ƙananan motoci. Wajen ne ko ya aka dan samu akasi sai ga an samu yar tangarɗa. Da babu shi lafiya lau kowa yake harkokin. Muna kira da al'ummomi da kuma shi mai gidan mai da ya duba lamarin, duba masalar al'umma, da kuma gwamnan jihar Kano su duba masalar al'umma.
Hadarin sa na manyan motocin nan ne suke ta yin wutar wurin yadda gaba ki da shi a wajen ne an yi shi da kamar domin ƙananan motoci, amma yanzu manyan motoci sun zo suna ta abin wurin. Wallahi kullum ne sai an yi hayaniya, wani lokacin sai an yi haɗa da mai mashin haka ko da mai ƙaramin mota da ana yi. Gaskiya a samu samuwa ne don wa Allah a taimaka dai a janye mu motocin nan, a yi masa a san yadda za a yi da su manyan motocin nan. Amma rufe za a yi to a iya abin ga a taimaka, kuma wasu abubuwan manyan jami'an tsaro za a kawo wanda za a ce su manyan motoci su daina shigowa sai abin ga.
Akan wannan batu dai shirin Baba Suda ya tuntuɓi hukumomin da suke samar da irin wannan U-turn ɗin, wato gurin juyawa, farawa da hukumar ayyuka ta jihar Kano, inda Wakilinmu Umar Abdullahi Sheka ya kai ziyara domin jin matsayinta game da buɗe wannan hanya, amma hakan bata cimma ruwa ba. Amma hukumar Karota ta bakin mataimakin shugaban hukumar Abdullahi Shaibu Aramfosu, inda ya ce za su jibge jami'ansu a wannan waje domin kiyaye afkuwar haɗuran.
Yawwa, wannan kamar yadda kake magana, wannan U-turn da aka buɗe wato sabuwa kusa da kwanar Freedom, kusan kamar yadda ka sani haƙƙi ne ko kuma hurumi ne na hukuma ta wato ma'aikatar ayyuka, waɗanda su ne suke kula da gyaran titina da kuma ba da damar U-turn ko buɗe U-turn. Mu abin da ko da yaushe muke kula a kai shine wato bin dokokin titi da kuma kiyaye hatsarurrukan ma baki ɗaya. Kuma wannan shine karo na farko da nake jin cewar wurin yana haifar da haɗurruka, wanda kuma insha Allah za mu duba mu ga yadda za a yi mai stationin mutanenmu a wurin domin su tare. Kuma za mu yi magana da ma'aikatan ayyuka tunda su suka yi wannan U-turn kuma su suke sa halewa a yi, za mu sanar da su wannan ƙorafi da al'umma ke yi.
Za kuma mu ci gaba da bibiya, wanda kuma da haka ne shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin Husna Suleiman Ɗanladi da ta yi ɗawainiyar sada ni da ku, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki kuma ya sanya min idanu, ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.